Da ɗabbaka manhajin a aikace irin Abubakar Gumi, wallahi a Najeriya ban sani ba, ban sani ba tsakani da Allah. Don ina ce muku hatta su Ɗan Fodiyo ba su yi wa manhajin fahimtar da Abubakar Gumi ya yi ba, ku yi haƙuri ban zurfafa ba. Ba su yi manhajin ba, don su ma sai da suka bi ruɗani na Ƙadiriya da sauran bidi'o'i, sannan suka samu hiqba ko huquba min tarihihim, aka samu wani ɗan yanki a rayuwarsu ɗan kaɗan wanda suka ainihin fahimci sunnar. Amma sun yi tafiya iri-iri ta 'yan bidi'a, sun bi tarka-tarka da yawa. Amma sanin malami mujtahidi irin Abubakar Gumi wanda ya fahimci manhajin yake iya ɗabbaƙa shi aqidatan wa manhajan waslukan, na rantse da Allah wanda babu wani sarki bayan shi, wala ban san wanda ya kusanci Abubakar Gumi koda da kilomita 500 ba, wala ban sani ba. To waye ubanka a Najeriya wanda har ya karantar da kai manhajin Ahlus sunna ko manhaji as-salafi, wanda zaka ce saboda sanin manhajin har kana da isma diniya da isma salafiya wadda har ta sa ka gamsu, bayan gamsuwa amma kuma ka gaggazawa, sai kuma ka dawo kaga ka gamsu da shi'a? Babu. Akwai dai 'yan rudu da yawa. Wannan kwan ka ce 'yan rudu, to zan iya rubuta maka littafi wanda ya kai girman Siyar A'lamin Nubala. Zan rubuta maka littafi mai mujalladi 30, ka maka tarihin waɗannan 'yan rudu da 'yan ma habba wa dabba, waɗanda duk su ne suka taimaka mana muka samu kanmu a halin ƙasƙanci da wulaƙanci a cikin musuluncin da muke a Najeriya a yau. Amma na tabbatar muku da cewa da a ce tare da Abubakar Gumi an ƙara samun mutum uku tare da shi, to da ba haka ba. Sannan a ce daga kaucewar shi da shekara ɗaya an samu wani wanda yake makamancin shi ko kusa da shi, to da ba haka ba. Amma ku yi karatu, ku yi zurfi a cikin manhajin salafiya, za ku gane waye Abubakar Gumi da ilimin shi da manhajin da iya ɗabbaka manhajin da sulukin shi, tarbiyyar shi da halayen shi da ɗabi'un shi da komi na shi, komi bai rage maka ba, ka je ka samu. To saboda haka ina ganin ba daidai ba ne wani mu yau ya buga ƙirji ya ce shi ya fito gidan ahalus sunna ne, don haka ya ga sunna ta gaza, don haka sai ya zama bid'a. Imma dai ka fito gidan yan ɗariƙa, yan ɗariƙa ba ahalus sunna ba ne. Imma ka fito gidan ash'ariya ko maturidiyya ko kullabiya, ko kuma ka fito gidan yan al'ada. To dukkanmu da iyayenmu suka haife mu, da mu da ke da'awar salafiya ɗin, da waɗanda suke cewa ba su cewa kansu salafiyan, da waɗanda suka yarda suka koma shi'a, da waɗanda gaba ɗaya addinin ma bai dame su ba, ɗayan irin waɗancan gidajen ne muka fito, ko dai gidajen 'yan ɗariƙa, ko gidajen 'yan al'ada, ko kuma gidajen asha'ira, maturidiyya da kullabiya. Amma ban san wani a yau wanda zai ce yana shi'anci ko kuma yana da'awar salafiya wanda zai ce shi ya fahimci da'awar ne saboda mahaifin shi ya karantar da shi ba. Ku dubi mashirmanci irin Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi. Rashin ya zauna gaban baban shi ya karatu, ya tafi yawo neman wai certificate, ya ja mishi biyu babu, bai goge game da ilimin certificate ɗin da ake da'awar ya samu PhD ba, sannan kuma bai zauna gaban baban shi ya yi ladabi ya koyi ilimin da profesa bayi da shi wanda ya zauna gaban mahaifin shi ba. Ma'ana ya zauna gaban mahaifin shi ya yi biyayya, uban ya koyar da shi karatu da ilimi da manhaji. Na rantse da Allah ya fi mishi PhD da ya je a jami'a ta Ummul Qura akan fiqhiyat, domin ya samu kanshi a cikin rudani ne da matsaloli wanda saboda rashin fahimtar manhajin salafi ya dawo yana sukar hatta tafarkin da mahaifin shi din yake akai. Ya dawo yana sukar manyan malaman duniya irin su al-Imam al-Bukhari da Muslim, ya dawo yana sukar manyan malaman zamanin shi irin su Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani da al-Allama bin Baz da su Uthaymin da makamantansu. Duk rashin sanin manhajin ne. Da ya zauna gaban mahaifin shi, ran da ya ga hoton Muhammad Nasiruddin al-Albani ko Uthaymin ko bin Baz, hotonsu kawai ya gani a bidiyo suna karatu, ya san cewa waɗannan su ne a immatul huda, Su ne limaman shirya. Amma kaga ya iya buɗe baki ya faɗi bakar magana akan Imam Bukhari ko Muslim ko Ibn Taymiyya ko Ibn Al-Qayyim, to wannan yana tabbatar maka da irin rudanin da mutanen ƙasar suke ciki kenan. To in ya zama waɗannan waɗanda suka fito gidan shirya, gidan da aka iya, gidan da nake cewa babu kamar shi, in ya zama ba su tsaya sun koya ba, tunda Annabi ya ce innamal ilmu bit ta'allum, Annabi bai ce innamal ilmu bil wiratha ba, ba da gado ba ne. Ko ubanka waye, ko annabi ne ubanka, in baka zauna ya koya maka ba, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka waɗannan ilmomi da irin waɗannan shirya, in ka samu inda za ka koye su, manta da hangen nesan za ka je ka samo certificate kaza, za ka je ka samo kaza, duk shine yake ruɗan mutane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan kuma ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon shi ne, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan yankin yana daga cikin yankin da wani lokacin Annabi yakan takaita akan haka, sai dai yana ƙara da fa inna ahsanal hadisi, a cikin wata riwaya fa inna khairal hadisi kitabullah, a wata riwaya fa inna khairal hadisi ko fa inna ahsanal hadisi kalamullahi. Wani lokaci ce kalamullahi, wani lokaci ce kitabullahi. Na fata an gane. Wani lokacin yana datse ayoyin kenan, sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan ayoyi da suka zo daga cikin surori guda uku, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa da kuma Suratul Ahzab, waɗannan ayoyin da suka zo a cikin su waɗannan surorin yakan datse su. In ya gama wannan kaɗai sai jona da waccan ainihin magana, fa inna khairal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin. Wasu suna yin kuskure, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadi, sai ka ji wani ya ce wa khairal huda, kuskure ne. Wa khairal hadi hadi Muhammadin wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Abin da ya zo daga Annabi kenan. Karka kara da wa kulla dalalatin sahibuha finnar. La, kai zangayi dan uwa, baka fi Annabi iya gina larabci. Fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Wai shi abin da yake ga dan me za a ce kulla dalalatin finnar, wai dai a ce sahibu dalala finnari, ya nuna baka san larabci ba, baka san balagar da ke cikin larabci ba. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce abin duk da ya wuce idan sawu yana wuta, shikenan me yake nufi? Yadin wandan ko zanin? Diddigen yake nufi ko kuwa diddigen ya shiga wuta me ya rage? To kai aka ɗauke ka da taguwar taka da wandanka sai aka je iya nan sai aka saka a wuta. So duk rashin fasaha ce ta mutane, ta rashin fahimtar mecece larabci ko kuma mecece kimar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka duk abin da aka ce tauqifi ga yadda yake, to ka tsaya a yadda yake din, kar ka sake ka ƙara, kar ka sake ka rage. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Idan ba ku manta ba, ran nan karatunmu ya dan tsaya nan, sai ne maku ishara dangane da wannan littafi Khutbatul Haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuha ashabahu, ta'alif Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wannan littafi kusan shekara 50 da buga shi ko fiye da haka. Kamar yadda na ce, bayan wannan littafi ya fito, sai kuma ainihin ga Abu Ghudda, wanda na gaya muku cewa ɗan ɗariƙa ne kuma ash'ari ne, sannan hanafi ne jald, maƙiyin malaman hadisin wannan zamani, sai ya zo sai ya rubuta wannan littafi Khutbatul Haja laysat sunnatan fi mustahallil kutubi wal mu'allafat. Ina fata an gane ko kun fahimci wannan da kyau jama'a. To wannan ainihin matsalar babbar matsala ce wadda daga nan ne na gaya muku cewa sai ya ainihin fesa wannan guba tashi a cikin matasan ahli sunna. Na zakulo littafin, sai dai na tafi da shi gida kuma na sake ainihin baro shi ainihin a gida. Akwai ainihin wato littafin da nake muku ishara akan Wahid Abdulsalam Bali ya rubuta. Da Wahid Abdulsalam Bali ya rubuta a cikin muƙaddimar littafin, shi ma sai gashi ya bi Abu Ghudda yana sukar Khutbatul Haja a farkon littattafai da rasa'il. To amma na aje waɗannan maganganun, akwai inda Khutbatul Haja din za ta sake zuwa a nan, zan tattaro da wancan abin na Wahid Abdulsalam Bali da kuma raddin da Salim ya ɗauko Ya yi wa ainihin wato Abu Ghudda da kuma hasali Ibnu Taimiyya sai da ya sharhin wannan khutbatul haja. Duk zan tattaro muku a nan. A nan ne kuma zaka ga tufka da warwaran Wahid Abdulsalam Bali, domin Sarimul Battar da sauran littattafan shi duk da ya rubuta, waɗanda duk na tattaro su, za ku ga cewa duk da khutbatul haja a ciki Sarimul Battar. To amma kuma sai dawo yana cewa shi kanshi ba sunna bace. Madadin ma in tambihi ne sai tambihi ya gano wannan abun ba sunna bane, don haka a yi istidrakin wannan a gyaggyara altafan shi don a sani, don kar irin mu mi wannan maganar cewa tufka da warwara ta faru. Wahid Abdulsalam Bali salafi ne bat. To amma me ya faru? Sai suka fada cikin komar ire-iren waɗannan. Na yi muku alkawarin za mu sake zuwa khutbatul haja a cikin littafin nan. In mun zo insha Allahu ta'ala za mu ainihin tattauna wannan matsala, mu ainihin tattauna abubuwan ƙwarai da gaske. Gashi nan har yana magana a shi Abu Ghudda ɗin, yana da kanshi yake cewa ya rubuta wannan littafi ne don ya zama ainihin raddi da ainihin wato a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rubutu akan khutbatul haja kuma ya jahilantar da malamai magabata waɗanda ba su ba. Albani bai jahilantar da magabata ba, ya kwaɗaitar ne akan ayita. Kuma daga cikin magabatan abin mamaki har da al-Imamu Tahawi. Al-Imamu Tahawi kuma shi ma ba Hanafi ne, amma a farkon littafin shi Mushkilul Athar da ya tashi sai ya ce zan fara da khutbatul haja wadda annabi yake karantar da sahabban shi, innal hamdalillah, sai ya fara da ita. Kaga da Abu Ghudda duk sai ya hada su ya rumurmutse. Ina fata an gane. Gashi yake cewa waradattu fihi ala Sheikh Nasir al-Albani alladhi jahala al-a'imma as-salaf al-muhaddithin wal-fuqaha wa ghayrihim min al-ulama al-khalifin qatibatan fi tarkihim iftitah mu'allafatihim wa musannafatihim bi hadhihi al-khutbah, wa naqadtu da'awahu wa tajhilahu bil hujjati al-wadiha wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kun ji abin da Abu Ghudda ya faɗi a muqaddimar. Za mu zo insha Allah ta'ala za ka ga inda jumla jumla, kalma kalma ya rinka bin shi, Salim ya mishi raddi akan haka. Abin da ake so kenan, ɗalibai na ilimi su tsaya su nakalci wannan manhajin. Salim yana daga cikin almajiran Albani wanda suna 'yan ƙanana, tun suna ƙanana Albani ya fara karantar da su, har Albani ya rasu suna tare da shi. Dama shi Salim ɗan Jordan ne. Albani ya yi hijira ya zo ya same su a nan ne da shi da iyayen shi, amma lokacin bai wuce shekaru ainihin 10 ba ko shekaru 7 ko makamantan haka, yaro ne dan misali tun lokacin suka lazumce. Amma yanzu duk daga cikin ɗaliban Albani waɗannan su Ali Hassan su ainihin mashhur ya girme su, don shi ya kusa shekaru 60 a duniya. Waɗannan kuɗi 'yan shekara 53 da 4 da 5 ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu jama'a. Amma ba'ad, na'am. Na'am. Ba daidai ba ne in ma mutum zai salati sai bari sai ya kai ƙarshen ta tukun. Wa khairal hadi hadi Muhammadin wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Yasu ma an zai wani salati anan sai yayi, saboda an ruwaito ta ne tauqifiyya ce, to ba za ka iya ɗauko wasu umumat ka zo ka ƙara a jikinta ba. Ina fata an gane. Yanzu misali jama'a, idan aka zo ana karatu, duk da yake na ji jahilcin mutane da bid'arsu da son zuciya ya kai haka, liman na cewa Muhammadun Rasulullah sai ka ji sun ce sallallahu alaihi wasallama, ko a Ka'aba ne sai ka ji haka. Tarin jahilai ne ka, wallahi ba sunna bace, wallahi ba sunna bace. Ba za ka ɗauko umumi cewa ai annabi ya ce wanda da aka ambace shi sallallahu alaihi wasallama bai mishi salati ba ya kaɗe. Sai ya ce ko an ruwaito a cikin sallah annabi sahabbai na yi. To irin waɗannan zikirori da khutubobi waɗanda suke an samo su daga annabi, ko an samo in annabi ya yi, annabi yana tsaya yana salati, ko sahabbai suna tsaya, ba sa tsaya. To saboda haka za ku ga wannan manhaji yana buƙata a karantar da kai abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Kuma haƙiƙanin al'amari da nan ne zaka gane abin da ya sa kenan su al-Imamu Tirmidhi ni da suka ji wani malami ya bayyana salafi sai su naɗi gari sai su je su zauna a wurin shi, don magana ta wuce a ce kawai ka je ka ɗosano kamar yadda ake kunna kyandir. A'a, sai su je su zauna laila nahar, duk karatuttukan da ake suna bi bayan wata 17, watanni 20, shekara 2, shikenan. Ba wai sai an sauke littafin da shi ba, ta iya yiwa an fara da shi amma yanayi ya sa ba za a sauke da shi ba, sai zo ya sami ijaza, saboda dama ba jahili ba ne. Maiwa shi malami ne a garinsu, amma ya zo ne ya samu wata ƙwarewa.
Da gogewa da wata malaka ilmiya ya ta samu takhassus akan wani littafi da ya samu garin su, shikenan sai malamin ya bashi ijaza: na karantar da wani daga wuri kaza zuwa wuri kaza, amma yanayi ya sa zai koma garin su, don haka na yi mishi ijazar sauran littafin ya ruwaice shi daga gare ni kuma ya je karantar, kuma ina roƙon ya ji tsoron Allah, ai ina mishi fatan ya ji tsoron Allah, ya tsaya akan hanyar Ahlus sunna wal jama'a wadda muka samo daga ainihin malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Sannan ina mishi fatan dacewa, kuma ina roƙon Allah ya taimake shi wajen ƙarfafa gwiwar shi. Sai ga malamin ya waƙa'a, ya sa ainihin hannu, shi kenan sai bashi. To wannan shaida ta ishe shi. Duk inda ya je zai gabatar da karatun littafi kaza, sai ce gashi ya koyi karatun wannan littafin gaba ɗaya, ko kuma yana da ijazar shi a wurin malamin shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Amma ba'ad, sai kuma kalma amma ba'ad. Amma ba'ad muna yin kuskure so da dama, muna cewa wa ba'ad. Wallahi al'azimi kuskure ce. Kamar yadda na ce, dukkan mu bakunan mu sun saba, amma dole ne mu yi ƙoƙari mu kauda wa ba'ad. Babu wa ba'ad a sunna. Ita amma ba'adu din ruwaito ta aka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Imam al-Bukhari ya kulla mata babi nata na musamman, ya ce babu amma ba'adu. Babin amma ba'adu ita kanta sunna ce mai zaman kanta, a cikin Kitabul Juma'a ya kulla mata. Saboda haka ba a cewa wa ba'ad. Ku karanta ainihin wato Zakhiratul Uquba, sharhin Sunanin Nasa'i, a mujalladin shi na farko, Malam Al-Ethiopi ya tsaya ya yi cikakken bayani dangane da amma ba'adu ita ce sunna, wa ba'ad ba sunna ba ce. Amma ba'ad, fa hadha kitabun yakadu yakunu durratan faridatan fil maktabati islamiyya. Malam ya ce kaga wannan littafin, to yana kusa da ya kasance wani lu'u-lu'u ƙwaya ɗaya wanda babu kamashi a cikin ɗakunan karatu. Wato wannan littafi yana dab da ya waye gari ya zama ɗaya tamkar da dubu wanda babu irin shi a duk wani ɗakin karatu, wato library. Iz, domin kuwa, fihi ardun lil mu'taqad, a cikin shi akwai gabatar da aƙidoji, murattaban ala anwa'ihi, ana mai jeranto waɗannan aƙidoji a bisa nau'ukan bayanin aƙidoji ɗin, hasaba wurudihi fil Qur'anil Karim, gwargwadon yadda aƙidojin suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wato ku duba, wani malamin ya tashi zai rubutu, sai ya bi Alƙur'ani, sai ya ɗibo duk inda aka yi maganar tauhidi, sai ya tara wuri guda. Wani sai bi duk inda aka yi magana tauhidin rububiya, sai ya tara wuri guda. Inda aka yi magana akan uluhiyya, sai ya tara wuri guda. Amma shi wannan malamin a'a, sai biyo Qur'ani tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim da Suratul Fatiha ta fara, sai ya rinka tattauna tauhidin yadda abin ya zo a ƙarƙashin waɗannan ayoyin na Alƙur'ani. Wa aqamahu sharihu, sai wannan malami mai sharhin wannan littafi ya tsayi da shi wannan littafin nashi alal Qur'ani asalatan, wato ya mai da wannan sharhin nashi akan Ƙur'ani, ya zama Ƙur'ani ne tushen sharhin, sannan kuma sharhin ne yake fito da waɗannan abubuwan da Alƙur'ani ya kafa su a matsayin asali. Wa zakara tahta al-ayati al-ahadith allati tunasibuha, sannan a ƙarƙashin ayoyin kuma sai malamin ya rinka ambatan hadisan da suka dace da waɗannan ayoyin, wal athar allati tula'imuha, da kuma maganganun malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai waɗanda suka dace da ainihin waɗannan ayoyi da hadisai. Wa nasara fihi aqidata salafi bi lughatin sahla, sannan ya tsaya ya taimaka wa aqidar 'yan mazan jiya, salafu salih, mutanen kirki, Annabi da sahabbai, ya tsaya ya taimaka wa aƙidarsu da harshe wanda yake mai sauƙi, wa hujjatin qawiyya, amma kuma hujja mai ƙarfi. Wato larabcin littafin mai sauƙi ne, zaka iya karanta ka fahimta, amma hujjojin kuma masu ƙarfi ne. Walam yata'arrad illa lishubahi as-sayyarati al-mawjuda fi hadha al-'asr. Malamin bai dubi shubuhohi waɗanda ake kawowa ba, sai waɗanda kawai ake kawo su suke yawo a wannan zamanin. Wato shubuhohi irin waɗanda ake kawowa dangane da abin da ya shafi tauhidin rububiyya, tauhidul asma'i was sifat, tauhidul rububiyya, bai waiwai abubuwan da kafiran da da 'yan bid'an da da zindiƙan da suka faɗi ba. Za ku ji sai ba da ƙarfin duban abubuwan da 'yan bidi'an yanzu da kafiran yanzu suke faɗi dangane da waɗannan nau'uka na tauhidi. Don haka za ku ga duk inda ya zo zai musu raddi ko Dangane da shubohin, za ga wani lokacin zai kai shafi ɗaya, shafi ɗaya da rabi, shafi 3 a ƙarƙashin ta'aliki kawai. Ina fata an gane. Saboda haka ya yawaita yi wa 'yan boko raddi waɗanda ba su san Allah ba. Kamar yadda wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Ahmad Shakir a cikin littattafan shi. Ahmad Shakir ya yawaita yi wa 'yan boko raddi a cikin littattafan shi, 'yan boko da ba su san Allah ba, ma'ana 'yan boko ko wuta, ya yawaita yi musu raddi. To haka a nan malam ya rinka duban shubohi da ake kawowa na zamani. To ku da kuke cewa Allah a sama yake, to ai wannan kawai kun zo ne ku raba kan musulmi, saboda in ba a wurin ku ba ba a jin wannan magana. Saboda haka ku ja bakin ku ku shiru yadda kowane musulmi ya ja baki ya shiru. To yanzu kaga wannan wata shubuha ce ake ƙoƙarin a kawo ta a cikin mai tauhidul asma'i was sifat a zamanin nan, da hujjar cewa wannan irin abin da kuke yadawa to zai zama shubuha na wargaza kan musulmi ko kuma na rashin haɗin kan musulmi. To ire-iren waɗannan za ga yana tunkara su. Mala ya ce wa akthara minan naqli an kutubi a'immati salafi qadiman wa haditha. Sannan ya yawaita ɗibo maganganu daga littattafan limamai na salaf magabata tun da na da da kuma waɗanda suka biyo baya bayan su na zamanin nan kenan. Gashi a ƙasa ya ce unzurha tahta tariqati ta'lifil kitabi wa masadirihi fihi. Akwai wani babi da malamin ya ware ya sanya mishi tariqatu ta'lifil kitabi wa masadiruhu fihi, hanyar da malamin ya biya rubuta littafin. Wannan mashhur ne ya kulla wannan babin. Wace hanya malamin ya biya rubuta littafin, waɗanne masadir, waɗanne littafai ne ya amfani da su. To a wajen bayyana waɗannan littafan ko za ka ga inda mashhur ya yawaita ainihin kawo irin waɗannan littafai na malaman salaf na da da na yanzu. Ko kun fahimta? Sannan na biyu, ku natsu da kyau ku duba dukkan ta'aliqat da ke cikin littafin nan, za mu karanta su, ba za mu rage komai ba insha Allah. Saboda haka ka daina gaggawa irin gaggawa ɗaliban Najeriya, da ya ji an gama karatun nan sai sauri ya buɗa. Bari, me kake ci na baka na zuba, ka yi haƙuri shi mai karatun ka ga ya buɗa tukuna, sannan kai kuma sai ka buɗa. Domin me? Domin an gama karatun ba gama karatun ba ne kawai, akwai matsaloli da za a tattauna. Yanzu kamar wannan ƙadiyyar, malamin ya yawaita ɗibo maganganu daga littattafan malaman salaf na da da kuma waɗanda suka zo bayansu. Misali, da ya tashi zaka ji ya faɗi da alƙalamin shi cewa idan ya jawo aya ta Alƙur'ani zai fassara ta wadda take da alaƙa da tauhidi na rububiyya ko uluhiyya ko alasma wa sifat, zai ɗauko fassara daga manyan malamai guda biyu, ko dai daga al'imamu Ibnu Jarir tabari ko kuma daga al'imamu Ibnu Kathirin. In ba haka ba kuma zai ɗauko daga wurin wani dai wanda zai bayyana. To abin da zai baka sha'awa shine da yawancin waɗanda ke rubuce-rubuce a wannan zamanin sun manta da tafsirin Ibnu Jarir tabari. Wannan ina magana kusan sai waɗanda Allah ya tsare, amma da wahala ka ji wani marubuci ya ba da muhimmancin ɗauko magana daga tafsirin Ibnu Jarir tabari. A duk duniya Ahlus sunna ba su da tafsirin da ya kusanci tafsirin Ibnu Jarir tabari a duk duniya. Da a ce Ahlus sunna sun san gatan da Ibnu Jarir tabari ya yi musu ta hanyar bincikar me yasa ya rubuta littafin, da Ahlus sunna ba su yi watsi da wannan littafin nashi ba, ko da bahthan, ko da a wajen bincike. Domin kukan da muke ji daga bakin mutane galibi shine me littafin ya yi tsawo, mai littafin ya tsawaita, ko na farko mai littafin ya tsawaita. Sakamakon wannan tsawaitawar da mai littafin ya yi, sai ta zama su ko mutane yanzu sun zama ƙwayan ƙwaya-ƙwaya, so suke ai marmaza a karanta ca shikenan a wuce kawai, sai ai kabbara ai ta hayaniya, saboda sauran lokacinsu na ruɗu ne. Amma ina son duk wani ɗalibi da ke wannan wurin da duk wani ɗalibi da wannan karatun zai kai gare shi, Ya ɗauki lokacin shi wata ɗaya ko wata biyu je karanta muƙaddimar tafsirin Ibn Jarir Tabari. Zan so ya karanta muƙaddimar tare da tahqiqin da Malam Abdulmuhsin Turki yayi. Idan ba ku samu ba, zan kawo muku ita ranar da za mu zo inda malamin zai magana akan madogarar shi tafsirin Ibn Jarir da tafsirin Ibn Kathir. Za a zo da shi ta haƙiƙin shi wannan malamin ya yi shi a cikin mujalladi 26 ne zuwa 28. Zan ɗauko muku shi insha Allah. Wannan shine ainihin tsohon bugun daga cikin ainihin wato bugun da Darul Fikr suka yi. Jami'ul Bayani an Ta'wili Ayil Qur'an, al-Imam Ibn Jarir al-Tabari. Wannan malamin tsaran su Imam al-Bukhari ne fa. Malaman su Bukhari su ne malaman shi. Malamin hadisi ne shi ma, bai gaza Imam al-Bukhari karatun hadisi ba. Ya yi littafi Tahzibul Athar. Tahzibul Athar ɗin nan in ka karanta shi a nan ne zaka gane ma wane ne Ibn Jarir tabari a wajen hadisi da fiqhu. Shi Ibn Jarir ɗin nan ƙwararren malami ne a cikin me? A cikin aƙida. Ya rubuta littafi Sarihus Sunna. Sarihus Sunna takaitaccen littafi ne wanda ya bayyana aƙidar salaf. Sannan ya zo yi wannan littafin. To waɗannan mutanen wasu kaukaba ne, wasu taro ne da suka sha alwashin su karatunsu sun yi ne don su yi manzon Allah hidima. To don haka in suka zo ɓangaren tafsiri, abin da suke ƙoƙarin ganowa, aya kaza yanzu ana maganar ma'anarta ne da larabci? Zai ce ai ba makasudi kenan ba. Makasudi shine yaya annabi ya fassara ta, yaya sahabbai suka fassara. Don haka sai ce maka ga yadda aka fassara ta. Sai ce daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan fassara, sai fara kwararo maka hadisai, sai fara kwararo maka. Idan fassara daga annabi ne, sai ce maka hujja akan wannan fassara ita ce kaza. Sai ce wasu kuma sun fassara da kaza, su kuma nasu dalilin shine kaza. To ba wannan ne zai baka sha'awa a tafsirin ba, shine mai at-tahqiq wa tarjih. Zai tsaya ya maka tahqiq, ya tantance maka mecece gaskiya cikin maganganu, me kuma yasa za a karkata akan magana kaza. Kuma zai kalli nahiya hadithiya, nahiya fiqhiyya, nahiya isnadiyya, nahiya lugawiyya. To yanzu da zaka kewaye ɗaliban ilimi, galibi sai ku ga waɗannan littafan ba su da kima a wurinsu, ba su ma san su ba. Madalla da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo tafsirin Ibnu Kathirin ya samu karɓuwa a cikin al'ummar. Amma na son ku gane tafsirin Ibnu Kathir shi kanshi masdarin shi mafi girma shine daga nan, nan yake ɗibowa. Me yasa kai ɗalibin ilimi ba za ka koma almamba al'awwal, ka koma maɓuɓɓugar farko kai ma ka ɗibo ba? Musamman Ibnu Kathirin bai yi wani abu a cikin tafsirin shi wanda za a ce ya fi na Ibnu Jarir ba, sai dai abu ɗaya, shine ya sauƙaƙe wa 'yan baya ragage, kamar yadda da kan shi faɗi, kamar yadda sauran malamai suka faɗi. Yayin da na ga himmar 'yan zamani ta ragu, ba sa iya karanta mutawwalat, to shine sai na yi ƙoƙarin in tato musu waɗannan abubuwan, in tara musu a nan. To me yasa himma su ta ragu? Su manta cewa ilimin addini ibada ce. Sannan ina so ku natsu da kyau jama'a, kowa ya tsaya yi wa kanshi karatun ta natsu. Ilimin malaman salaf shi ake kira al'ilmun nafi, ilimi mai amfani. Akan haka Ibnu Hajar ya rubuta wannan littafi, Fadl Ilmi Salafi ala Ilmi Khalaf, fifikon da ilimin magabata yake da shi a bisa ilimin 'yan baya. Matsala ta farko da ilimin magabata, ilimin 'yan baya ya samu kanshi shine wannan gaggawar. Ilimi ba a yi mishi gaggawa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa la yakun hammu ahadikum akhir sura, kada ɗaya daga cikin ku ya zama himmar shi shine ƙarshen sura. An fara koya maka suratul Fajri, an biya maka ayoyi 5, sai ka fara duba ɗaya bangon kana cewa wai yanzu kusan saura aya 26 kenan, kai akwai aiki ba, wai wai, to Allah dai ya taimake mu. La yakun hammu ahadikum akhir sura, kai ya zama himmar ɗaya daga cikin ku shine ya sauke sura ya kai ƙarshe. Kar ɗaya daga cikin ku ya kai yana cewa yanzu saura izu nawa zan sauka. A'a, wannan duk gaggawa ce da ta zo wa 'yan baya.
Na farko suna tsayawa su bi karatu ne ɗaya bayan ɗaya. Wannan tafsirin na Ibnu Jarir na Tabari, jama'a, kamar yadda nake cewa ina fatan duk wanda ke saurare na ɗin nan ya je a hankali ya samu muƙaddimar wannan tafsiri ya karance ta, zai ga alkhairai masu ɗimbin yawa. Jama'a, tsarki ya tabbata ga Allah. Kun san abin da nake cewa na ɗauki tafsirin na karanta? Ina cewa da Ibnu Jarir bai rubuta mana wannan tafsirin ba, da ba mu sha tafsiri ba. Ɗaya kenan. Da wannan tafsirin ya ɓata bai kawo gare mu ba, da mun kaɗe mu Ahlus sunna. Don duk duniya Ahlus sunna ba su da taska mai girma mai nagartattun isnadai daga annabi da sahabbai waɗanda aka fassara aka fayyace ƙur'ani aƙidatan, fiqhan, tarihan, lughatan, komai kamar wannan. Ahli suna ba su da wannan. Kwanaki wasu sun kwaso rikici suka to wurina a ƙarƙashin ayar zakka da take raba zakka wa fi sabilillah. Wani ya ce musu fi sabilillah ana iya gina masallaci. Na ce a in aka gina masallaci da fi sabilillah an yi zalunci. Masallaci a sunna musulmi ne suke ɗiba daga kuɗinsu su gina. Kuɗin zakka Allah ya faɗi waɗanda za a ba. So in ka ɗauko fi sabilillahi ka ce za ka sa zakka, to sai ya zama fi sabilillahi ta yi faɗi. Wani ma in ya zo wata ran ba masallacin zai ce ba, sai ya ce a yi gada, ita ma gada fi sabilillahi ce. A yi kwalta, a yi asibiti, shi ma fi sabilillahi ne. Wannan kuskure ne. Muna zaune sai na jawo tafsirin Ibn Kathir, sai na ce duk duniya kun ga wannan, eh, ku je ku faɗa kowa duk duniya Ahlus sunna ba su da tafsiri kamar wannan ko kusa da wannan ba su da shi. Ibn Jarir tabari. Don ko tafsirin Abdurrahman bai kai wannan ba, bai ma kusance shi ba. Domin Abdurrahman mutaakhiri ne ma. Abdurrahman ibn Abi Hatim Razi ga tafsirin shi na ɗauko shi, gashi nan, gashi nan ɗauko. Ko wannan bai kusance shi ba, mutaakhiri ne akan shi jiddan jiddan. Ina fata an gane. Don haka hatta isnadojin da ke cikin shi, isnadin zaka ga akwai tarawa ta mutaakhiri ne a ciki, tare da cewa malamin salafi ne amma zo daga bayan shi. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kanshi so da dama yana koma yana ɗibawa daga Ibnu Jarir na Tabari. Na haka ahli sunna ku sai tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, ku karanta tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, akwai alkhairai masu yawa. Da na buɗe na karanto musu ayar, na ce wannan ita ce ayar ta suratul Tauba, suka ce eh. Na ce to mu karanta gaba ɗaya. Muna karanta, muna karanta, Ibnu Jaririn ya ce to fassarar da aka yi wa fi sabilillah ita ce jihadi, yaƙi wanda za a je a taimaki addinin Allah kawai. Da ya gama kawa kaf sai ce kuma ba a samu wata fassara daga magabata sabanin wannan mushi kenan. Sai na ce to kun jin da muka tsaya. To yanzu duk wani wanda zai zo ya ce to yanzu a ce masallaci ba fi sabilillah ba ne, sai a ce a'a, in dai kana nufin masallaci ya shiga cikin fi sabilillah a wannan ayar, to ba shine ma'anar shi. Shikenan. Dan in ka ce masallaci ba sai ɗibi rigar shi ya ce to shikenan ka ce ma masallaci coci ne. To ba a ce masallaci ba fi sabilillah ba ne, amma dai in dai kana nufin a ɗibi kuɗin zakka ne, sai na ce in kuka ɗibi kuɗin zakka kuma kun yi wayo. Hila ce a ɗibi kuɗin zakka a gina masallaci, hila ce. Kun san hila ita ce Allah ya shar'anta kaza sai ka samu wata dabara da za ka yi don ka kauce wannan. Sai na ce yanzu masu kuɗin garinku idan kowannensu ya fitar da 20,000, ku ji fa, za a gina masallacin ko ba za a gina ba? Ya ce wallahi za a gina biyun shi ma. Sai na ce ka je ka ce musu na ce kowa ya fito da 20,000 cikin masu kuɗin garinku kawai, talakawa su zauna, an zo sa ya aikin gaya sun ga dama. Ya ce ai in kowane mai kuɗi zai ba da 20,000 to za a gina. Ƙauye ne ma fa, ba wai gari ne kaka ɗauka masallaci tangame mai na miliyoyi. A'a, kun san kuɗin da suke buƙata gaba ɗaya? 270,000. 270,000 ne za a yi renovating ne kawai, za a yi mishi plaster, za a sai ƙofofi a sa, gaba ɗaya 270,000. Suka ce 270,000 ɗin nan za ta kai musu har komai da suke buƙata. Amma kuma rikici ya ɓarke, ana so za a ɗibi kuɗin zakka.
Kuɗin zakkar kuma a hana waɗanda Allah ya ce kenan. To kaga an yi hila. Daga aljihunku aka ce ku ware wasu kuɗi ba na zakka ba. Na zakka kan ba naka ba ne, don ka ki bayarwa za a iya kashe ka, a ƙona gidanka, a ƙona shagonka, aje sai an kwata. Ashe ba naka ba ne. So ashe yanzu ka ɗibi kuɗin zakka ka gina masallaci, to me kai? To kawai abin da nake so nuna muku muhimmancin da jan hankalinku game da tafsirin Ibnu Jaririn Tabari, amma wannan so mun taɓi ne. Idan muka zo inda malamin zai magana akan cewa manyan tafsiran da ya mai da su hujja su ne Ibnu Jaririn da Ibnu Kathirin, a nan zan yi muku gamsasshen bayani fiye da haka insha Allah ta'ala dangane da wane ne Ibnu Jarir, menene muhimmancin tafsirin shi, wa ma masisu hajati ahli sunna ila hadha tafsir. Ni na san ahli sunna suna buƙatar tafsirin, amma da yake an aje shi ba a karanta shi, ba a karanta so ba a ma san me yake ciki ba, balle a san ana da buƙatar abin ko ba a da buƙata. Shi fa ya sha bamban daga duk wani mai tafsiri na duniya. Duk wani mai tafsiri na duniya ko zai je ne ɗauko maka wani ya ce shi yana karɓowa ne, kamar yadda Bukhari ya sha bamban da su Nawawi da su Ibnu Hajar, waɗanda su za su ce maka rawahul Bukhari ko a'a, shi Ibnu Jarir ne rawahu Ibnu Jarir, shi ba rawahu wani ba ne. A'a, shi yanzu kamar yadda Bukhari yake haddasana haddasana, shi ma wurin malaman su Bukhari ne yake bi, sai dai in kai ka ɗauko ne ka ce rawahu Ibnu Jarir, amma Ibnu Jarir kuma ya ce rawahu wani a littafin wani, to ai su ne wani ɗin. Kai, Allahu akbar, garin daɗi na kusa. To ga mu gashi, ai ba magana garin daɗi na nesa, ga mu gashi kawai karanta za ka yi, ka zo ka bi dare kawai ka karanta. Za a zo a yi photocopy na muƙaddima, kowa ya je ya samu, ka je ka karanta. Muƙaddima ita kanta ilimi ce, muƙaddimar ita kanta ilimi ce. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Mala ya ce nisbatu kitabi Sabilur Rashadi. Kun ga wurin ko? Nisbatu kitabi Sabilur Rashadi. To ku ji, in ka so zaka iya cewa a nan Sabilur Rashadi, in ka zo zaka iya cewa Sabilir Rashadi. Imma alal hikaya, imma ala istimraril jumla. Ko dai ka ce Sabilur Rashadi, wato sunan yanka na littafin Sabilur Rashad. Kamar yanzu sunana Muhammad, to sai ka so ka mai da sunan kawai alal hikaya, sai ka ce ra'aitu Muhammadun. Wani ya ce kuskure ne, sai ka ce la, inama qultu Muhammadun alal hikaya, na faɗe shi a Muhammad ne, wato kamar yadda ake faɗin shi kawai, kamar yadda ake faɗin shi haka sai na bar shi. To in kuma ka so fa sai ka lankwasa shi ya tafi tare da jumlar. Ra'aitu Muhammadan, zahabtu ila Muhammadin, uridu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Amma ja'a Muhammadun, marartu bi Muhammadun. A galibi maghariba in suna larabci suna irin haka. Yan Maghrib, yan garin su wannan din, yan Algeria, na fata an gane, da yan Morocco in suna larabci galibi sai ka ji su ne alal hikaya, don za ka ji su kuma suna da ɗan tafasa kaɗan. Ana zaune da wani haka sai irin haka, sai ce la, fa Abubakar, ina Abubakar yake? Sai ne ce marartu bihi. Sai ce bi Abubakarin? Sai ne ce kaif taqulu bi Abubakar? Sai na ce mishi alal hikaya. Sai ce da'ahu da'ahu, amma yadda'i annahu ma ya'rif, yana da'awar bai sani ba ne. Wai ni na ce a ya faɗi ne alal hikaya. Sai ce mishi la, da'ahu, amma yadda'i annahu ma ya'rif, yana da'awar cewa bai sani ba ne, alal hikaya ne. Kamar wannan ya zo a cikin hadisin as-sayyida Aisha. Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaftahu as-salata bilhamdulillahi, bilhamdu. Sai na ba gata nan ina aikinta ba ta yi shi ba. Me yasa sai ya ce alal hikaya? Saboda in ka zo karatu zaka ce ne alhamdulillahi. To da Aisha ta zo sai ta faɗi abin alal hikayati. To haka a nan ka zo zaka iya cewa nisbatu kitabi Sabilur Rashadi, musamman ga ta Sabilur Rashadi din ya sanya ta a cikin ƙausi. Na haka za ka yi cewa nisbatu kitabi Sabilur Rashadi, ha? Nisbatu kitabi Sabilir Rashadi. In kuma ka so ka iya cewa din kamar yadda duk wani mai ɗan ƙaramin nahau zai iya ganewa, nisbatu kitabi Sabilir Rashadi. An gane jama'a? Wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi, wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi, haka ya kamata ka karanta. Nisbatu wa madhu wa sana'u. Wannan ai zahiri ne, dan nahawun dan ƙarami ne wannan, ba sai an tafi da nisa ba, ba za a je ko ƙofar gidan Sibawaihi ba, in aka tsaya a garin su kawai ya isa. Nisbatu kitabi Sabilir Rashadi wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi. A ƙarƙashin wannan babin ko faslin, malam zai bayani ne dangane da dangantuwar littafin Sabilur Rashad da kuma yaba wa littafin, da kuma irin zugugutawar da malamai suka yi akan littafin. Wato da madhu da sana kusan duk yana ɗaukar ma'ana ɗaya ne, to amma tun da ya zo nan yabawa da zugugutawa da yabo da haka, an fahimta jama'a? A nan ina son ku gane abin da Mashhur yake so ya yi mana anan. Yana so ya koyar da mu wani abu ne. Duk sanda ka zo mana da sabon littafi da bamu san shi ba ko, ya kamata ka kawo mana sihhatu nisbatil kitabi ila mu'allif, domin littafin da mutane suka gama gamsuwa da shi, ku ji gamsuwa cewa wane ya rubuta, in ka zo za ka karantar baka buƙatar sai kayi wannan. Amma an kai kuma ba barna ba ce. Kamar yanzu risala, Askari, Muktasar, ba wanda yake shakkar dangantuwar masu littattafan zuwa gare su. To amma ƙawa'idi fa, ba wanda ya san wanda ya rubuta ƙawa'idi. Ni ne na gaya muku garin zakule-zakulen mu kawai muka gano cewa can ne suka rubuta shi a jihar Zamfara ta yanzu, a Kwatarkwashi. Bayan dutsen nan na Kwatarkwashi an taɓa samun wasu Mu'tazila waɗanda ƙarshen daular Usmaniya, farko-farkon daula ta Muhammadu Bello, wato ƙarshen rayuwar ɗan Fodiyo, suka fara tawaye, suka fara kaza, suka fara kaza, suka zo nan suka kafa ɗan gari. Ba Kwatarkwashin ba fa, don karkui quoting ɗina wrong, a bayan dutsen Kwatarkwashi ɗin. Ni na je na yi research ne jama'a, har sai da na samu wanda yake soil scientist da archaeologist suka taya ni yin binciken. Bincike ne ƙayyimi kuma rubutacce ne. Suwaye suka zauna a wurin da muka fara bincikowa tun daga Sokoto har muka zo muka gano. Wasunsu ma sun to wucewa ne ga sunan, wasunsu mutanen Adamawa ne, wasunsu mutanen Cameroon ne. Haka suka zo nan sai suka taru, sai suka zama Mu'tazila, suka yi itizali daga daular Uthmaniya, ma'ana suka fita daga manhaji na Ahlus Sunna da suka kafa daula a nan. Na daga abin da ya sa ma aka kasa gane ya rubuta littafin shine su a aƙida su, in ka rubuta littafi ma ka sa suna a jiki kayan riya, ba dan Allah bane a aƙida su. Saboda haka sai zama babu sunan mu'allifi a ciki. To shikenan kuma sai zama littafin gargajiya a Najeriya. Yan dariƙa suka jefa Salatul Fati, wannan ya je ya ɗauki littafin Al'ufi ya rubuta, haka dai aka yi ta jajjona littattafai a ciki. Wasu ku ga sun sa addu'ar yankan kaza da addu'ar yankan zabo da addu'ar yankan talotalo, duka dai kowa ya ga dama sai dan jona abin da zai jona a ƙarshe da sauransu. Don haka za ga ƙawa'idi nake ce mishi littafin al'umma ne, kowa ya taso in ya jingina, to tunda ba me shi, ba wanda ya da'awar shi yayi. To yanzu ku ji wannan, kun san abin da na so in yi a lokacin da bincike na ya gano min waye ya rubuta ƙawa'idi ko, to sai na fitar da shafuffuka masu yawa wajen tabbatar da ingancin maganata. Amma ni kaina bincike na sai zama bai gano ba. Kawai abin da na iya ganowa inda aka rubuta, inda shi ma ga mafi rinjayen zato ne inda na gano aka rubuta, amma waye bidabti ban gano ba. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa masu bincike in suka zo, akwai wannan Muhammad Baba wanda mun zauna, Baba wane ne, Ustaz da muke ce mishi, wani dan Gane ne haka nan, mun zauna gida ɗaya da shi a nan Muciya number 7 Zobe Road, yana sama da da ya je rubuta wa wasu Turawa wani littafi da ya bahasi a kai, littafin yana na a makarantar nan. Da ya zo kai kawai sai ya ce mu'allifun majhul.
Wanda ya rubuta littafin ba a san shi ba. Wannan magana gaskiya ita tafi dacewa asalatan, saboda bidabt wane ne? To inda ka gano, kuji, inda ka gano ko, to ba kawai zuwa za ka ce malam wane ya rubuta kawa'idi kawai ka wuce ba, sai ka tabbatar waɗanne tools, waɗanne kayan aiki na bincike kai amfani da su, yaya kai binciken, ko kun fahimta, har ka iya kaiwa ga wane ne. Sannan a ina ne shi wanan ya faɗi ya rubuta wannan littafin, a ina ne wani ɗalibin shi, a ina ne kaza, ko kun gane abin da malamin zai mana kenan. Wannan littafin yanzu a wannan zamanin musamman, ku ji wannan bugun da mashhur ya mai ko da awwali marra ake gane shi. An buga littafin wani ɓangare nashi mujalladi biyu kamar yadda za mu zo mu ji tun kafin mai littafin ya rasu. Amma samar da littafin cikakken shi a haka duniya ta gan shi, to mashhur ya fara yin shi. To kenan yanzu dole mashhur ya iya tabbatarwa da duniya ya tabbata Hilali ya rubuta wannan. Musamman ku ji, Hilali ya rubuta tarihin shi kusan shekaru 40 da suka wuce, ya aika wa Muhammadin al-Majzub, wannan mai ulama'un wa mufakkiruna araftuhum, da kanshi ya aika ma mai wannan littafin cewa ga tarihi na kuma ga jeren giyar littattafai na a ciki, kuma ba a ga wannan littafin ba. Amsar haka shine a wancan lokacin bai rubuta ba. So kun ga yanzu da mashhur ya fito da littafin, duk da ike an buga littafin ƙarshen rayuwar mai littafin, ko kun fahimta, amma bai isar ba kawai mashhur ya zo kawai ya ce littafin na Taqiyuddin Hilali ne. In ya ce na Taqiyuddin Hilali ne, sai wani dan bana bakwai wanda bai kware da ilimi ba sai je ya ɗauko wannan ya ce wannan duk tarihin da ke cikin nan, ko dai shi malamin ne da kanshi ya je ya zauna da su, ya hira da su malaman, ko kuma shi ya sa suka aiko mishi. To kaga sai ya zama shi Taqiyuddin Hilali, kuna ji, shi ya rubuta da hannun shi ya aika wa da Majzub cewa ga tarihi na ka rubuta, ga kuma littafan da na rubuta, ya lissafa su kaf a ƙarshen tarihin. Gashi a nan shafi na 193, daga nan ya fara tarihin har ya zo inda ya lissafe mishi littattafan gaba ɗaya, bai rage komai ba. To yanzu wannan idan ka zo ka duba a nan ba za ka ga littafin Sabilun Rashad ba. To idan shakka ta kama ka, me zai faru? To kaga sai ka ce to mashhur ƙarya iki. Kuna fahimtar muhimmancin wannan irin babin? Saboda haka za ka ga duk lokacin da ka zo da wani sabon littafi za ka zo ka gabatarwa da jama'a ko, to kana so ka kana buƙatar ka tattauna wannan ainihin fakara ɗin. Ita ce ainihin sihhatu nisbatil kitab ila kaza. Misali, akwai wani fitinannen mutum a ƙasar Masar jama'a, lokacin da kawai ya sha giyar wake ta buga shi, ta jahilci nake nufi, da ya tashi kawai sai ya ce littafin Al'ummu ba Imamun Shafi'i ya rubuta ba, almajiran Shafi'i ne suka tattara maganganun Shafi'i. Da malaman hadisi suka tashi za su yi mai raddi a Misra, kun san da me suka yi mishi raddi? Hajjuhu bil asanid. Sai suka ce littafin Al'ummu ya tabbata daga Shafi'i, almajirin shi Rabi'u ya ruwaito, ga isnadi, ga kaza ga kaza. So da haka ina fatan ku koyi wannan, don na san a Najeriya galibi ba. Ran da duka ɗauki Raddul Azhan na Abubakar Gumi za ka yi ta haƙiƙin shi, yana da kyau ka tabbatar da wannan sihhatu nisbatil kitab ila Sheikh Abubakar Mahmud. Domin me? Domin tafsirin zai shiga wata duniya ne mai tsawo yanzu, ya tashi daga locality mu. An fahimta? To kana buƙatar duk wanda ya san Abubakar Gumi a wani ɓangare na duniya, amma mai yiwa bai san Abubakar Gumi da wannan littafin ba. Kun fahimta jama'a? Bari in gaya muku, in ba ku san muhimmancin wannan magana ba, na taɓa baku wani tarihi jama'a. Wannan abin a gabana aka yi a masallacin Sultan Bello, ni ma ina matashi, ni ma ban san ma'ana abin ba lokacin, sai daga baya ne sai kwakwalwata take tuno min abin, sai na ga oh, ashe abin haka ne. Malam Sama'ila Idris ne da la'asar jama'a, an taru za a yi karatun abin nan Bukhari, Malam Bakar Gumi, an taru za a yi karatun Bukhari.
1978 ko 79 or there about. Ku yi haƙuri jama'a, saboda wani abubuwan ba ka duba da kyau. Ya zo da littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. A lokacin Malam Bakar Gumi ya rubuta littafin amma bai fitar da shi ba. Amma shi Ismail Idris, kusancin shi da Malam Bakar Gumi a matsayin shi na ɗalibin shi kud da ƙurshi, yana da littafin. An zo an zauna, to yau malam bai zai yi karatu ba jama'a, ya tafi taron manyan malaman duniya, Rabitatul Alamil Islami. To shikenan, sai Ismail Idris ya ce kowa ya zauna, kowa ya zauna a magana. Wace magana? Sai ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya khutuba, sai ya fara karanto littafi. Ka to littafin sai ya raba makaranta uku. Wasu suka ce gaskiya ne wannan littafin da Ismail Idris ya fito da shi, gaskiya ne malam ya rubuta shi. Wasu suka ce ƙarya ike, don wannan irin maganganun malam baya yin su da zafi da nauyi haka. Wasu suka ce a bari ya dawo, a bari ya dawo. Malam ya dawo, matsalar da aka fara gabatar mai a falon shi kenan, ya ce gaskiya ne. Sai aka ce to amma malam, in gaskiya ne kai me yasa kai baka fito da wannan littafin ba? To kun san Malam Bakar Gumi, wani alheri daga cikin alheran shi masu ɗimbin yawa shine in kai abu daidai ko baya ba da kai, baya ba da kai, ko da daga baya zai dawo ya nuna yadda za a gyara yanayin, amma ba zai ba da kai ba. Ya san abin daidai ne, kai ya hauka da faɗa, don me kai kaza, don me kai ka, a'a. Ina fata an gane. Da aka ce ga abin da zama ya ce gaskiya ne, kai littafin malam ya ce eh, to ya baka bayyana ba? Ya ce ba gashi ya bayyana muku ba, shi ba ya bayyana muku ba. Ko kun fahimta? To wannan theory ne mai kyau. To daga nan ne zaka ji Ismail Idris a wani kaset nashi ya ce Malam Bakar Gumi yana da'awa da yana bi yana yayyafawa, ya ce mu da muka zo sai muka fansama shi. To fansamawar isharar wannan dan ran nan kamar za a yi dan ba fa, wasu suka miƙe a Sultan Bello, ƙarya ike, ƙarya ne. Wasu kuma suka ce gaskiya ne. To kaga yanzu su kansu masu sauraron tukuna, sai wasu kuma suka ce a bari ya dawo. Kuma dawo wannan ba ta gobe bace, ba ta jibi bace. To don haka sai gari ya ɗauki zafi. Sannan galibi inda ahli sunna suke lokacin da tsalli tsalli ma ake, sai abin ya nemi ya kawo rabuwar kan ahli sunna. Don ana ganin Malam Bakar Gumi mai taushi ne, almajirin shi Ismail Idris mai zafi ne. To kuma yanzu ga wani littafi ya zo da shi mai zafi, kuma ya ce daga malam ne. Kun ga ko kun fahimci wajihin rikicin? To yana da kyau dukkanin abin da za ka gabatar na sabon littafi ka tabbatar da ingancin maganar. A lokacin kun san abin da Malam Ismail Idris ya ce? Sai ya ce ku dubi duk abubuwan da malam ya magana a kai. Ya yi magana a kan maita, bori, bokanci, tsafi da tsubbu da laya da sauransu, durƙuso da sauran waɗannan. Ya ce meye daga ciki ya saba da awan Malam Abubakar Gumi a ciki? Ba abin da ya saba. Ina tsammanin ko an yi wannan hayaniyar, Professor MOA Abdul yana wurin, wani professor ne bayarabe shi, ko kuma a wannan makon ya zo Kaduna gidan Malam Bakar Gumi ya ji wannan hatsaniyar, sai nemi izinin Malam Bakar Gumi sai ya fassara littafin da Turanci. Fassara Turancin tana nan, na saka ta, mun yi typesetting ɗinta a kwamfuta, muna fatan za mu harba ta akan sultan.org. Yana ɗauke da cikakken tarihin Malam Bakar Gumi, shi kanshi tarihin kawai ya kai kusan shafi 20. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. To jama'a, kun ji yadda abubuwan suke, don haka kun fahimci muhimmancin wannan faslin ko? Nisbatu kitabi Sabilur Rashadi wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi. Tabbatar da danganta littafin Sabilur Rashad zuwa ga wannan malamin da kuma yabo da ainihin kirari da malamai suka yi wannan littafin. Malam ce kitabu Sabilin Rashad thabitun nisbati lil Hilali. Shi dai wannan littafi na Sabilin Rashad ya tabbata a danganta shi ga Hilali. Faqad tubi'a julluhu fi hayatihi, saboda an buga mafi yawancin shi a rayuwar mai littafin. Ku ji wannan da kyau jama'a, an buga mafi yawancin shi a rayuwar mai littafin, don idan da ba shi yayi ba yana da rai a buga, zai fito ya inkari.
Ko kun fahimta, jama'a? Wannan yana daga abin da yake haɗa ni faɗa da yawa daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna. Sai wani ya je sai ya ƙarya, sai ya rubutu na ƙarya, sai ya je ya ari baki na sai ya rubuta, sai kuma ya danganta gare ni. In na fito na ce ƙarya ne, sai wai malamai sai su rinka dan me zan ƙaryata shi? To ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Eh, amma ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Ko kun fahimta, jama'a? Duk gaskiyar magana in ba kai ka faɗe ta ba, in kai runtunta ko za ta zuba ma da mutunci ne baka sani ba. Misali yanzu yara da ke karatun Facebook da suke abubuwa da yawa, wasu suna rubuce-rubuce, wasu sai ka ga a kan Facebook din sai wani ya ce, "Kai Albani, ai mun gano ka." Ba ni ba ne, ba ni da Facebook, ban taba rubutu akan Facebook ba. Amma ni kaina wani shegen ya je ya buɗe Facebook da sunana da komi nawa yana magana, ba ni na sa shi ba, ba yawuna a ciki, ba abin da ya haɗa da Facebook. To in na fito na ce ƙarya ne, sai a ce wai to ai tun da yaran nan suna rugurguza 'yan Shi'a, suna cin mutuncinsu don sun ɗauki sunana kawai. A amma ba ni ba ne, ƙarya ce, ba za ta ƙara min komai ba, sai dai ta zubar da ni. Ko kun fahimta, jama'a? Abin da nake so in ce a nan, an buga wasu ɓangare masu yawa daga wannan littafin tun Hilali yana da rai. Idan da ƙarya ne ba shi ba zai ƙaryata, amma tun da har aka buga, shi da kanshi ya rinka ɗiba yana raba 'yan uwan shi malamai, yana aika musu, shikenan ya tabbata. Ko kun fahimta, jama'a? Da haka sai malai yake cewa faqad bi ajulluhu fi hayatihi, an buga mafi yawancin shi a rayuwar malamin. Wa amlahu min hifzihi, kuma yayi imla'in wannan littafi daga haddashi. Wato akwai wasu ɓangarori na littafin wanda bayan ya rubuta ko bai gama rubuta ba, ya rinka faɗa ɗaliban shi ko 'ya'yan shi, "Rubuta kaza, gyara wuri kaza, rubuta kaza." Irin yadda kuke jin Malam Bakar Gumi ne ana karatun Raddul Azhan, sai ce ku share wuri kaza, ku gyara kaza. Wannan dalili ne akan shi ya littafin kenan. In ba kai kai littafi ba, duk kuskuren da ke cikin littafin, ko Allah aka zaga ko ba za ka cire zagin Allah ka sa abin da ke daidai ba, sai dai a ƙasa ka yi ta'aliki cewa wannan kafirci ne, wannan ba daidai ba ne. Amma ka ji da authority Abubakar Gumi yana cewa ku share, sai ka ji yana cewa miƙo min biro, sai ga yayi haka, sai ce ku rubuta kaza. Ya nuna littafin nashi ne. Ko kun fahimta, jama'a? Yawwa. To shine gashi a ƙasa malam yake cewa aha, wa amlahu min hifzihi ma muraja'atin. Akwai kuma muraja'a da malamin yayi. Muraja'a a nan abin da ake nufi da ita ba taraju'u ba. Akwai bambanci tsakanin muraja'a da kuma taraju'at. Muraja'a ita ce malamin ya rinka nazarin littafin, yana ɗan gyaggyarawa, yana ɗan dudduba, yana tabbatarwa. Taraju'at shine ya tabbatar da wata magana a ciki, daga baya sai ya zo ya cire ta, sai kuma ya kawo wata mai yiwa akasinta ko kuma makamancin haka. Shine sai a ce taraja'a anha, ya rabu da waccan maganar ya dawo kan wannan. Amma muraji'a ita ce revision, kamar idan an buga za a ce revised edition, wato bugun da an yi nazarin shi an sake duba shi. Jama'a kuna fahimtar? Ma'a muraja'atin wa nuqulatun, ha? Haka ne, min kutubin adida. Ya yi imla'in littafin da haddashi, sannan ya yi rinka muraji'a, yana koma yana nazarin littafin da kuma wasu maganganu da ya rinka ɗaukowa daga wasu littafai masu yawa, ya ati zikiruha, wanda ambatansu zai zo. Wato a cikin wannan littafin ko za ka zo ka ji yana ɗibo wasu maganganu a cikin waɗansu littafai waɗanda daga ciki kuma ko akwai littattafan da yake nashi ne. Ko kun fahimta? Kun ga littafin nan da nake muku ishara, wannan Minhatul Kabir al-Muta'ali, to za ka ji a nan ciki yana ɗibo maganganu a nan. Sai ka ji ya ce wannan waƙan na rera ta tun shekaru 20 da suka wuce, sai ya sake kawo ta, sai ce maka koma ka duba Minha. To yanzu tabbacin ya ce ya rera ta, ya kuma kawo wani littafi nashi, to yana ƙara tabbatar da cewa wannan littafin nashi ne. Kamar Nawawi, daga cikin malamai Nawawi ya fi kowa a iya sani na wannan ɗabi'ar. Yana da wahala Nawawi a cikin wani littafi nashi ko bai faɗi wasu littafai nashi masu yawa ba. A cikin Azkar sai ka ji ya ce a cikin littafin shi na Hamalatul Qur'an, shine At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an, a cikin sharhin shi Al-Minhaj na sharhin Sahih Muslim, a cikin littafin shi kaza.
Sai ka ji a ɗaya littafin yana ta faɗin ɗayan, a ɗayan ma yana ta faɗin ɗayan, har kuma lokacin sai ka ga abin ma ya zo ya baka mamaki. Littafin da ya rubuta shekara 20 da ta gabata, yanzu in ya zo sabon littafi zai iya faɗin shi ko? To sai kuma ka ga littafin da ya rubuta shekara 20, kuma sai ka ga ya zo ya faɗi wanda ya rubuta daga baya. Shine yana nuna maka akwai ta'adil kenan. Ya je ƙoƙarin ya gyara wata.